Yadda Hausawa kan ce, kama da wane ba ta wane, Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ita ce ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare ta Najeriya a ƙarƙashin gwamnati mai ci ta wannan lokaci, kuma ɗaya daga cikin jigajigan gwamnatin a ɓangaren majalisar zartaswa a matsayin minista. Ko da yake akwai tarin ayyuka masu yawa da ke ƙarƙashin ofishinta na ministar kuɗi, bisa tsari gundarin aikin nata a dunkule dai shine jagorancin ma'aikatar kuɗi ta Najeriya wajen ganin ma'aikatar ta gudanar da ayyukanta kamar yadda ya kamata bilhaƙi da gaskiya cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki. Haka zalika yin duk wata mai yiwuwa wajen ganin cewa an sami kyakkyawan ci gaba ta fuskar bunƙasar tattali da kuma ƙaruwar arzikin Najeriya. An haifi Zainab Shamsuna Ahmad ranar 16 ga watan Yuni na shekara ta 1960. Ta yi karatunta na sakandare a makarantar Queen Amina da ke Kaduna, inda daga nan ta wuce Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Ta samu digirinta na farko a jami'ar ta Ahmadu Bello ta Zaria, inda ta sami digirinta na biyu a jami'ar jihar Ogun da ke Ago Iwoye da ke jihar. Hajiya Zainab ta shafe shekaru 28 tana aiki a fannoni daban-daban da suka shafi harkokin kuɗi, ciki har da shugabancin Nigerian Extractive Industries Transparency Initiative, NEITI. Kafin naɗin nata a matsayin ministar kuɗin, Hajiya Zainab Ahmad ita ce ministar ƙasa a ma'aikatar kasafin kuɗi, inda aka naɗa ta a matsayin takamaiman ministar kuɗin bayan saukar tsohuwar ministar ma'aikatar Mrs. Kemi Adeosun. Hajiya Zainab ta gudanar da ayyuka da jagorancin manyan ɓangarorin ayyuka daban-daban tun daga jihar ta Kaduna, waɗanda suka haɗar da manajar darakta ta kamfanin zuba jari na jihar, wato Nigerian Investment Company reshen jihar Kaduna. Haka zalika ta zamanto babbar jami'ar kuɗi ta kamfanin sadarwa na Nigeria, wato Nigerian Mobile Telecommunication Company, da sauran ayyuka a sassa daban-daban na ciki da wajen ƙasar nan. Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ta kasance mai ilimi, ƙwarewa da sanin makamar aiki a ɓangarenta na ayyuka da suka shafi kuɗi, tare da jajircewa wajen tabbatar da kyakkyawan ci gaban ƙasa, bunƙasar tattali da ƙaruwar arzikin Najeriya, inda a cikin wannan sabuwar shekara ta 2022 a wani taron manema labaru ta yi ƙarin haske, inda ta yi bayani dalla-dalla akan kasafin kuɗin ƙasar nan ga manema labaru da sauran masu faɗa aji da ma ƙasa baki ɗaya akan yadda tsarin kasafin kuɗin yake da sauran bayanai da suka shafi wayar da kai da fahimtarwa a kansa, abin da ya ƙara nuna ƙwarewarta da sanin makamar aiki. Haka zalika gudanar da ayyukanta da tafikar da katafariyar ma'aikatar ta kuɗi da kasafce-kasafcensa ta ƙasar nan, wadda hakika tana da buƙata kuma ta cancanci samun kyakkyawan haɗin kai da goyon baya daga masu faɗa aji ta wannan fanni domin tabbatar da kyakkyawan ci gaban ƙasa, bunƙasar tattali da kuma ƙaruwar arzikin Najeriya. Za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan ministar da al'amura da suka shafi wayar da kai akan ma'aikatar kuɗin da kasafce-kasafce ta Najeriya a cikin wannan shiri na Kama da Wane Bata Wane, Kai Ma Naka Dan a Faɗe Ka.